Family, gada ku manta, gobe Allah ya kai rai ko banda gobe aka can jibi, mandat Bazoum za ta ida. Eh, kenan dai tura masu cewa kaza kaza mai hana d'ici après demain mandat Bazoum za ta ida. To kuma yanzu ne yaƙin ya fara. Kenan yanzu duk inda za su shigo muna ta hanya ce zamanto wadda zamanto ba su da hujja za su ce su attaquer mu. Kawai ta hanya ce zamanto za su tiga muna in mu in su kawai haka ne. Yau a Benin da kuke gani babu soldat inda babu. Har soldat inda zamanto ba na Afirka ba. Mun ji labari har soldat in Uganda ba a rasa a Benin. Suna nan Benin dai ko duk Afirka yanzu da cikin pays da babu inda adda yawan soldat yanzu pour le moment na kowace ƙasa ta CEDEAO suna nan Benin. Me suka bi a Benin? Niger suke hari. Allah shi kare mu da sharrin su. Kuma ta Allah dai ba ta su ba. Ni wallahi abin da mutanen nan ke bani mamaki. Yau ku kuna son Niger ne da aka lisa duk ƙasashen nasu da aka kalli su duk ƙasashen da ka gama duk sun yi mu ci gaba. Kuma wai mu 'yan Niger wai akwai cikin wanda ke cewa wai su masu mutanen ga masu mu yau. Ina suke lokacin da muke zuwa garin suna ce mana mu koma garin mu? Ina suke? Ina suke lokacin da muka zo garin suna ce mana garin mu babu komi? Ina suke? Yanzu ne suka kenan garin mu jiya har haɗu. Wannan cin mana da suka yan bara ko ina. Yanzu ba su kuma garin mu na namu ya tashi. Saboda ita arzikin Niger suna yin su ne kashe mu raba da su da Turawa. Kada ku manta, ko lokacin da zamanto ake ba Niger kaso na kasafin kuɗi, da Niger yanga da Mali, ƙasa Cote d'Ivoire ita ke ɗaukar rabi, Niger da Mali a ba su rabi, su uku karba rabi. To mun yi Cote d'Ivoire arziki wanda suka sun kai ba zai da shi noma. Yau ina za a gama manomi da mai arziki na ƙasa? Ina za su gamuwa? Allah ya samu dace. Kuma dai kullum mu ne, kullum mu ne cikin ƙasashen mutanen ga. Yau ka gane mu Libya, yau ka gane mu Cote d'Ivoire, yau ka gane mu ina ne, yau ka gane mu Gabon, Congo, tun mu ne ko ina yan Nijar waɗi. Amma in aka ce wace ce ƙasa ta farko wadda zamanto a Afirka take da arzikin uranium, abin da sa aka ce muku uranium, duk jima uranium shi kaɗai ne ma'adini mai daraja a duniya. Babu ma'adanin da kai shi daraja a duniya. Ana kama 1 kilo d'uranium zai kama 2 millions de kilos de pétrole, environ 2000 tonnes de pétrole zai kama. A zancen ana zancen uranium, ba zancen pétrole, ba zancen zinariya, ba zancen duk wani ma'adini, shine na farko. To me yasa muna da ma'adini da zamanto na farko amma Niger ƙasashen su yi mu cin gaba? Menene yasa haka nan? Yau shekara nawa muna mulkin demokradiyya? Shekara tun 1960. Me yasa? To yau na ganin Afirka in za su taru a yi mulkin demokradiyya, mu da Niger wallahi mu ba mu son shi. Sabida me? Mu Niger bai kawo mana ci gaba. Shine kawai. Mu haɗa wa juna gaskiya. Yau babu radda za a cewa mu ne a Afirka adda ma'adini mai ƙarfi a duniya. Kuma mu ne a Afirka muna cikin ƙasashe na duniya sun mun kai kwa talauci. Niger kuka dai kuka yi tafi bisa bigul, in ba mu zo na biyu a duniya da talauci muna zuwa na uku. To me yasa? Kuma mu adda ma'adini wanda duk duniya ke buƙata. Me yasa? Inda ba mu da shi ne arzikin mu ce to ta kan ba mu da shi. Yau ko ƙasar da zamanto tana noma ne take ba zai ta garan ta ƙasashen mu ci gaba. Mene ne yasa? Allah ya samu dace. Allah shi daga Nijar. Allah shi kare mu da duk wani masharanci na cikin Nijar. Munafiki na cike da nawashi. Allah shi rashe su wanda ba su Allah sai da waje da su. Mu like wannan video, mai partage in shi da yan uwa Nijar baki ɗaya. Sai après demain, fin de mandat de Mohamed Bazoum. Gobe ne za ta banda gobe za ta kare le 2 avril.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To wannan labari babban farin ciki ne ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya da kuma ƙasar Iran. Wato an samu matsala tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Isra'ila. Yau ƙasar Isra'ila ta ɗauko makamman yakinta ta biyo ta sararin samaniyar ƙasar Faransa. Inda Faransa ta ce mata nyet, ta ce ba za ta bari waɗannan makamman su wuce, saboda koda sun wuce ƙasar Iran ne za a farmaka da su. Jama'a, kowa ya san yadda ƙasar Faransa da kuma ƙasar Isra'ila suke kamar wa da ƙaura ce. A duk lokacin da Isra'ila take wani abu, Faransa ke goyon bayanta. To yau me yasa ake ga cewa Faransa Tana ja da baya da ƙasar Isra'ila. Kun san me yasa? Saboda ƙarshen Isra'ila ya zo. Yau Isra'ila ko da an dakatar da wannan yaƙi, billahi lazi kamin ta je ta samu kanta sai ta ɗauki tsawon shekara 50 ko 60 kamin ta dawo kamar Isra'ila ta wanda aka sani. A wannan lokacin kuma Iran da ta yi gaba. Jama'a, kamar yadda aka rubuta, La France est désormais considérée comme un pays hostile à Israël. Israël Katz, ministre de la Défense israélien, annonce que son pays met fin à l'achat d'armement auprès de la France. Rigima ta kai rigima, sai da ya kai inda makamman da ƙasar Isra'ila ta sau daga cikin ƙasar Faransa, an ce wannan contrat Isra'ila ta yi annuler shi, ta ce ta fasa sayi. Ni ce muku, ba a gane babban masoyi sai kai a cikin masifa da bala'i. Wannan babban cigaba ne ga ƙasar Iran, sannan kuma yana nuna cewa ƙasashen Europe suna jin tsoron ƙasar Iran. Ba don haka ba, da wane ya kai Faransa minahinci? Wane ne ya kai ta shiga ba a saka ba? Yau Faransa ce take rufe sararin samaniya ga ƙasar Isra'ila domin ka a kai ma ƙasar Iran farmaki. Kuma wallahi dan tsoron ƙasar Iran ne, ni nake gaya muku, dan tsoro ne. Allah ya ci gaba da kama mu ƙasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mu ku comment section, Allah ya samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, nan za mu ce muku billahi lazi ku ji tsoron ƙasar Iran. Wato Iran ba dan ƙasashen Turawa kowace shekara 2 zuwa shekara 3 suna kai mata farmaki, da na tabbatar muku da cewa yau Iran ko China da Rasha ba za su gwada mata ƙarfi ba, duk da cewa ko yanzu ba za su iya nuna mata ƙarfi ba. Yau ƙasar Iran ta tura wani missile wanda wannan missile haske kawai ne yake haskowa, ba wai zuwa zai yi abin ga ya kai hari ba, a shi harin da yake kai harin haske ne a cikin ƙasar Dubai, inda lokacin da hukumomin ƙasar Dubai suka ga wannan missile suka yi ta tulla makamansu, ashe kawai haske ne na banza, haske banza. Suka ce suka ɓata makamansu a cikin banza kamar yadda aka rubuta. L'Iran a mené une tromperie dans les cieux au-dessus de Dubaï, coûtant 100 millions de dollars aux Émirats arabes unis. L'Iran a lancé un missile équipé de leurre à fusée éclair, incitant les défenses aériennes de Dubaï à tirer des dizaines de missiles intercepteurs de manière superflue. Wallahi harkar yaki idan har baka karanta shi ba, to sai an cika yaki. Wato yau Iran ta kirkira waɗansu makamai waɗanda idan ta tulla su, su haske kawai suke yi gari. Eh, haske ne, haske. Gari ya ji haske. Ku yi ta tura makamanku, ashe kuma ba ma makami ne wanda zai zakwa ya kawo muku farmaki. A kawai shi haske ya kawo muku. Har ku gama tulla makamanku, sannan kuma minahikan makamman masu linzami su zo kuma su tarwasa ku. Allah ya kama makasar Iran. Allah Ubangiji ya ci gaba da daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu.